Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwan mu a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Muna tare da bakuncin jakadan zaman lafiya na ƙasa da ƙasa, kana jigon jam'iyyar APC mai mulki a jihar Sokoto, Sidi Ammar Sidi Attahiru. Ga yadda tattaunawar mu da Sidi Ammar Sidi Attahiru ɗin ta kasance.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kai magana na cewa ko an gamsu da salon mulkin mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, mu al'ummar jihar Sokoto sai dai mu ce alhamdulillah, saboda an waye gari a halin yanzu cikin kankanin lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama, shekara ɗaya da wani abu kacal, ya yi ayyukan da suka kasance ba labari ba, ba share su ba, a ayyuka waɗanda ake iya gwajin su a ce ga su wanga bawan Allah ya zo ya aiwatar da su a jihar Sokoto. Kuma babban jin daɗin mu duk bai fi ba, mai girma gwamna kullum abin da yake kallo, ayyukan da fa yake yi alkawali ne ya yi ma al'umma, kuma haƙƙi ne ya ɗauko a lokacin neman zaɓe. Wannan ba ƙaramar nasara ba ne a samu jagora shugaba yana kallon abin da ya kai a matsayin haƙƙin ku ne, kuma alkawali ne ya ɗauko zuwa gare ku. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne a samu jagora mai irin wannan ɗabi'a, a samu jagora mai kallon alkawali ne ya ɗauko. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Sidi Ammar Sidi Attahiru, ko akwai wasu ayyukan da za ka yi gwadi ma al'umma cewar gwamnatin jihar Sokoto tun kafuwarta a ranar 29 ga watan Mayu tana yi har zuwa yanzu da ake tunkaro shekaru 2?
Alhamdulillah, kamar kai ɗan jarida yanzu ba buƙatar a zo a faɗa muku ƙarya ko a faɗa ma masu saurare ƙarya ko a yi suka, saboda yanzu an samu ci gaba da yanar gizo, an samu ci gaba na social media, wanda duk abubuwan da yanzu ka faɗi kai tsaye yanzu mutum zai iya shiga waya ya rubuta ya gani gaskiya ce ko ƙarya ce. Sa'annan kuma abin da muke iya gwadi na Dr. Ahmad Aliyu sai dai mu kwatanta, amma ba za mu iya cewa mu faɗi dukkanin abubuwan da ya yi a cikin wanga kankanin lokaci da Allah ya ba shi jagoranci. Idan muka duba muka gani, ba a taɓa samun gwamnan da ya yi kwana 100 ya aiwatar da ayyukan da alkhairin da Dr. Ahmad Aliyu ya yi, ballantana wa'in tazarar na kwanaki shekara ɗaya da kusan wata 7 ko 8 a bisa karagar mulki ta jam'iyyar APC. Ina ganin cewa a jihar Sokoto duk ɗan haifin jihar Sokoto yana alfahari da Dr. Ahmad Aliyu, kuma duk ɗan Sokoto mai kishi ya tabbata su Ahmad Aliyu aiki ya tahoyi, ya tabbata su Ahmad Aliyu alƙawalin da ya ɗaukan al'umma shine yake cikawa. Idan muka duba muka gani, ya gaji matsaloli da ayyuka da basussuka da abubuwan da aka fara ba a ida ba, amma cikin iko na Allah da yake shi ba maƙetaci ba ne, Dr. Ahmad Aliyu ba maƙetaci ba ne, kuma ba yana neman a lalata dukiyar jihar Sokoto ba ne, sai ya ce kamin a yi komai a je duk ayyukan da aka san ya gada a gwamnatin baya wadda ta wuce, da wadda aka kwashe kuɗinta aka yi dodon bango, da wadda aka fara aka wuce da sauran kuɗi, duka a je a kawo mai su, domin dukiyar jihar Sokoto ce, haƙƙin jihar Sokoto ne, ci gaban jihar Sokoto ne. Bisa ga wannan Dr. Ahmad Aliyu ya ɗauka ya aza, aka ci gaba da iyar da wa'annan ayyuka saboda su amfani al'ummar jihar Sokoto. Saboda kullum abin da yake gani, ko da an yi zalunci an kara ayyuka an gudu da dukiyar ƙasa, to wannan dai abin da aka fara amfani 'yan Sokoto ne kuma dukiyar Sokoto ce. Don haka bisa ga wannan adalci ya ce a je a ci gaba da wa'annan ayyuka, kuma wa'annan ayyukan ba boyayyi ba ne. Akwai gidaje da aka bar mishi gado a gidan ma'ada, wa'anda gidaje 500 wa'anda tun gwamnatin Wamako aka assasa su, wadda gwamnati ta PDP ta zo ta yi babba da jakka ta wuce da kuɗi bata ida ba, mai girma gwamna ya ba da dama a ida su, kuma yanzu haka ana nan bisa ida su da kammala su. Haka mai girma gwamna ya sake kirkirowa da gidaje a Kalan Baina a Wajaki a cikin gundumar Wamako, waɗanda an yi su ne domin ma'aikata da jihar Sokoto. Haka su ma ba koyayyen abu bane da lokacin da aka aza tubali har yau ba a tsaya ba, ana can ana aiki ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu. Bisa adalcinmu na 'yan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu ya yi ƙananan titunoni da gyarawa da faɗaɗawa sama ga titi 150 a cikin jihar Sokoto, inda wannan abu ba boyayye ba ne.
Bisa adalci na mai girma gwamna, yau da ɗan kabu-kabu da mai mota ko miƙiyayyaka, babu wani rami guda wanda za ka shiga ya fashe maka taya a jihar Sokoto. Ƙarƙashin jagoranci mai girma Ahmad Aliyu, duk titin da ka sani yau a jihar Sokoto kana iya taka abin hawanka ko wani irin mustawa ya kai. Sannan kuma idan muka duba muka gani, bisa adalci na mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, da ƙarfe 9 na dare da ƙarfe 12 na dare duka ɗaya a jihar Sokoto, ba wani titi guda wanda babu wutar sola wadda ke ɗaukar nauyin kanta da haskakawa da safe ko da rana ko da daddare, ko da wutar NEPA ko ba da ita ba. Kuma ba mu taɓa samun wannan ci gaba ba sai ƙarƙashin gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu. Bayan haka muna da tabbaci cewa ya ba da dama a je dukkan asibitocin karkara da asibitocin da suka cancanta a inganta su domin lafiyar al'umma, ana bisa ga gyaran su. Don haka mu Dr. Ahmad Aliyu Sakkwato babu abin da za mu ce mishi banda Allah ya kare mutunci ne. Idan muka duba muka gani, Malam Dambuwa, a yau primary schools da dama wurare sun lalace ko da muka gadi mulki. Masu cewa wai a ɗauko hoto a gwadi ga halin da primary school take ciki, ya kamata su fahimta waɗanda suka ruguza primary school suka lalata ilimin mukan makarantun ne sun gudu da dukiyar ƙasa. Mu mun gadi wannan matsala ne kuma muna bisa ga gyara ne. Don haka mu ba mu yi mulki muka kare muka tafi muka ba aiki ba, a'a, mun gadi matsala ne kuma muna bisa ga warware ta. Don haka da ɓangaren lafiya da ɓangaren ilimi da ɓangaren noma, babu wani ɓangare guda wanda Dr. Ahmad Aliyu bai bi shi daki-daki yana neman ƙoƙarin ya sauke haƙƙin da al'umma suka zaɓe shi, kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Kuma mu al'ummar jihar Sokoto shaida muke, malaman addini shaida ne, malaman da aka yi kara zube da su, saboda Sokoto yau ba mu da abin tinƙaho kamar addinin Musulunci. Yau an waye gari babu masallacin Juma'a ɗaya wanda ba a ba haƙƙin da zai kula da kai ne kuma ya kula da ɗawainiyar masallaci. Sa'an nan kuma babu wani wuri guda inda an ka rubuto ma mai girma Dr. Ahmad Aliyu ana da buƙata na a taimaki al'umma wanda wannan fayil din yayi awa 24 face ya samu hannu an taimaki al'umma. Don haka duk abubuwan da za mu faɗi Dr. Ahmad Aliyu yayi a jihar Sokoto na taimakon ilimi ko noma ko ruwan sha ko sauke nauyin da ya ɗauka ba ɓoyayyen abu ba ne. Da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da al'ummar jihar Sokoto ba su taɓa ganin gwamna mai baiwa da Allah ya ba baiwa cikin shekara guda da wata 8 kamar Dr. Ahmad Aliyu ba. Yau tarihin jihar Sokoto ba a taɓa albashi 18, 19 ga wata ba sai ga Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Yau an waye gari ba a taɓa albashi rabin wata ba don a taimaki al'umma daidai da gaban buƙata sosai Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Ya gadi matsalar bashi ta yan gratuity da aka ware kuɗaɗen su pensioners wanda suka yi ritaya shekaru da dama, an gudu da su, an tafi da su ƙasashen Inyamurai domin neman shugaban kasa. Allah ya isan ma al'ummar jihar Sokoto ba a samu nasara ba. Yau Dr. Ahmad Aliyu cikin iko na Allah ya ware kuɗaɗen da za a biyan dukkan bayan Allah da aka zalunta a gwamnatin baya, kuma ana nan ana biyan su, kuma suna nan suna addu'a san barka. Ina tabbata maka da izinin Allah da yarda Allah, wagga shekara ma ta 2024 kamin a kai da 25 sai ka tarar da ayyukan da Dr. Ahmad Aliyu ya yi sun fi ayyukan shekara 8 na gwamnatin babba da jikka wadda ta wuce da dukiyar al'umma.
To Sidi Ahmad Sidi Attahiru, ya kake ganin gwamnatin Ahmadu a halin yanzu da bata ida cika shekaru 2 ba?
A yadda muke ganin ta, Allah ya karɓi addu'anmu. Al'ummar jihar Sokoto mun daɗe muna kuka cewa an zalunce mu, an kwashe muna dukiya, an yi wata jiha da ita, an kwashe muna dukiya, an ba al'umma na gararan ba, an kwashe muna dukiya, an ƙi taimakon abin da jihar Sokoto ke da buƙata. Allah subhanahu wata'ala cikin addu'o'in da muke ya karɓi kukanmu ya ba mu Dr. Ahmad Aliyu. Ana cewa bai iyawa, ana cewa bai kaza. Allah ya san wanda ka iyawa, ya san wanda bai iyawa, ya karɓi addu'ar mu ya ba mu Dr. Ahmad Aliyu. Kai daga nan abin da Dr. Ahmad Aliyu ka yi a jihar Sokoto, ka tabbata suwa addu'ar bayan Allah ta Allah ya karɓa ya kawo musu mafita. Idan muka duba muka gani, Malam Dambuwa, a wato cikin wannan shekara 2 din, abin ban mamaki shine babu wani ɓangare guda yau a jihar Sokoto wanda ka kuka akan hakkinsu. Kamin ka ce ihin an tohaye maka abin da kake buƙata. Wato ina son mu gode ma Allah. Ka je wasu jihohi ka ga yadda ake mulkin su, ka je wasu jihohi ka ga yadda ma'aikata ke cikin hukuma, ka je wasu jihohi ka ga wadda tituna ke lalacewa ba ga damana ba, amma mota ba ta iya wucewa don da gudun 60 ta hau bisa babban titin jiha. Amma yau a jihar Sokoto na kalubalanci duk mai adawa da Dr. Ahmad Aliyu ya zo ya kawo muna titin gwamnatin jihar Sokoto wanda mota ko babur ke iya fadawa domin taya shi ta lalace, babu shi. Na kalubalanci kowaye. Sannan na kalubalanci duk ma'aikacin jihar Sokoto wanda ya ce an wuce 18, 19, 20 ga wata ba a bashi haƙƙi ne ba. Ina Kalubalanta ta wanda a cikakken ma'aikaci bisa ka'ida. Ina kalubalanta wanda ba a ba haƙƙi ne ba don tunanin bambancin siyasa na ɓangare. Dr. Ahmad Aliyu da da ya shiga ofis, babu bambancin jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP ko ɗan jam'iyyar APGA akan haƙƙi ne. Ya ɗauki alkawalin cewa da lokacin da ya zama gwamna, duk ɗan jihar Sokoto, kai duk da Kirista ya rayu a cikin jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu na bashi haƙƙi ne na kare mutunci ne da bashi aminci a zama ne gwamna na jihar Sokoto. Don haka ina faɗa maka, duk wasu waɗanda kaji suna can suna soki burusu, ba su san me ake ce ma gwamnati ba ne, kuma ba alkhairi aga zukatansu ba. In Ahmad Aliyu Ingila ya ɗauko ya maida ta Sokoto, sai sun yi suka saboda bakin cikin su ya zama gwamna, cewa suka yi ba zai yi gwamna ba, ba zai zama gwamna ba. Allah kuma ya ce: "Qul Allahumma malikal mulki tutal mulki man tasha wa tunzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair." Allah na ba da mulki ga wanda ya so lokacin da ya so, ko an so ko ba a so ba. Shi ya kaddare Dr. Ahmad Aliyu ya zama gwamna, kuma bisa ga yarda Allah, kuma Allah baya kuri. Don haka kiran mu gare su, su aje adawa, su dibi jihar Sokoto, su dibi makomar jihar Sokoto, su diba halin da jihar Sokoto take to baya, kuma su dibi halin da take bisa yanzu. Idan suka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara bashi basira da hazaka da kawo ci gaba. Dama Allah ya ce: "La in shakartum la azidannakum." Idan kun gode min, zan ƙara muku. Idan mun gode ma Allah da baiwar da ya ba Dr. Ahmad Aliyu na ayyukan alkhairi, mun ci gaba da yi mishi addu'a da fatan alkhairi, mun aje adawa, mun aje kiyayya, mun aje hasada, sai Allah shi kama mu Dr. Ahmad Aliyu ya yi muna ayyukan alkhairi. Kamin a yi magana shekara 4 a sake neman zaɓe, tarihin Sokoto babu wani ɗan takara mai jayayya da shi da izinin Allah.
Shin ko kuna ciyo bashi cikin ayyukan gada kan lissafo, ko kuma a kuna dai yi ne tsakanin iya abin da Allah ya kaddara?
A Malam Dambuwa, waɗanda 'yan adawa da suka sawo Dr. Ahmad Aliyu gaba, da akwai inda ya samu hannu ciwo bashi wanda zai ruguza jihar Sokoto, da yanzu ka ji shi. Har yanzu kai ɗan jarida ne, baka taɓa jin ɗan adawa da daga wata fefa ce gashi Dr. Ahmad Aliyu ya ciwo bashi ba. Duk abin da wannan bawan Allah ke cikin haƙƙin da ke zo mishi ne na jihar Sokoto. Kunna tamla ya biya bashin da ya gada, dukiyar da aka ba 'yan kwangila aka wawure aka gudu da ita, ayyukan da aka bar mai ya ɗiba ya yi, mabukata a ba su, addini a taimaka, gajiyayyu a taimaka. Kai, gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu ta kai fagen yau ko baka da takardar burodi a jihar Sokoto, ya hito da hanyar da za a taimakon ka ka dogara da kanka. Akwai skill acquisition programs waɗanda aka yi daban-daban. A nan kwanakin baya, sati 2 zuwa 3 da suka wuce, a Government House an kaddamar da ba da tallafi ga mata da maza domin su dogara da kansu, da injimummuka da kayayyakin saƙa da kayayyakin faci. An ba su training, an baka kayan aiki, an baka jari. Me kake son a yi maka? Dr. Ahmad Aliyu yana sauke dukkan irin wanga haƙƙi. Ɗalibai ana biya musu kuɗaɗen makaranta, ɗalibai ana inganta makarantun nan su. Babu gwamnatin da tabba matasa dama kamar gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu. Sama ga mutum 10,000 aka ba albashi waɗanda ko takarda ba su da, saboda su dogara da kansu, ƙarƙashin Ministry for Social Welfare. Akwai wasu ƙarƙashin Innovation, ƙarƙashin Commissioner Bashir Umaru Kwabo. Akwai mutane da dama waɗanda Dr. Ahmad Aliyu, in muka ce mu lissafa ayyukan da ya na alkhairi, wallahi Malam Dambuwa, za mu kai gobe wurin ga ko na wata 3 ba mu kare ba, balle mu shiga magana shekara ta gaba. Don haka abin da ya kamata a nan shine a zura idanu a gani shan abin da muka faɗi na ayyukan alkhairi dokta akwai su a Sakkwato. Wanda dukkan musu ko wanda ka adawa ya zo Sakkwato mu gwada mai ayyuka ne, ya zo ya hau titunan Sakkwato, ya zo ya diba wutaitan Sakkwato, ya zo ya diba gidajen ruwan Sakkwato, ya zo ya diba makarantun ne bayan hawan Ahmad Aliyu, bayan abin da ya gada ba. Duk matsalar da kaga suna nunawa ga talabijin ta makarantun ne, ta magudanan ruwa, wanda muka gada ce. Abin da aka kashe Sakkwato ne shekara 8 shine yanzu Ahmed ke ƙoƙari ya dawo da shi bisa turba da nizami. Don haka babu wani ɓangare guda wanda Dr. Ahmad Aliyu bai ma adalci ba a jihar Sokoto. Duk wanda kaji shina adawa, kiyayya ce da hasada ce, kuma komi an kai mishi ba za a iya dawowa da shi ba, saboda babu wata ni'ima yau wanda Allah bai wa jihar Sokoto da Dr. Ahmad Aliyu ba, amma ba su ba adawa ba. To sai dai su mutu da bakin cikin su, mutu bi ghaizikum. Dr. Ahmad Aliyu da izinin Allah sai ya shekara 8 yana wa jihar Sokoto ayyuka, daga nan kuma zai wuce da shugaban kasa da izinin Allah.
To daga ƙarshe, miye kiran ka ga 'yan adawa da kuma jam'iyyar adawa a halin yanzu a jihar Sokoto?
To alhamdulillah, ni ina ganin kamar babu shine ake kira adawa. Amma wannan da suke yi hasada ce. Saboda me? Saboda babu wani abu guda wanda dokta ya ɗauko alkawari a jihar Sokoto wanda ya kammala wani shina bisa gayi ne kuma sun gani. Duk wa'in ga masu adawa in sun shigo Sokoto, babu wanda ka taka rami da mota ta cikin jihar Sokoto.
Duk masu adawa da Dr. Ahmad Aliyu in sun shigo Sokoto babu mai yawo sai ya yada hitila bisa titi. Duk mai adawa da Dr. Ahmad Aliyu a jihar Sokoto babu wanda ya kai ɗani makaranta an ka koro shi. Duk mai adawa da Dr. Ahmad Aliyu a Sokoto babu wanda ya je asibiti an ka ce mai babu likita. Duk mai adawa da Dr. Ahmad Aliyu babu wanda ya hito ya korafi an riƙe mai albashi. Ba adawa bace, ba jam'iyyar adawa bace, babu wata jam'iyya jihar Sokoto bayan jam'iyyar APC. Wannan hasada ce da ƙiyayya suke yi, kuma mun san cewa za a yi haka. Kullu ni'matin zu mahsud. Kowace irin ni'ima Allah ya kawo sai an samu hasadanta. Don haka waɗanda da kaga suna adawa ba adawa ba ce, sunan su hasada. In adawa ce za su ce ka ce za ka yi kaza ina yake, ka ce ka yi kaza ina yake, babu abin gwadi. Na kalubalanci duk wanda adda 9 point agenda na Dr. Ahmad Aliyu lokacin da yake niyyar kuwan neman zaɓe akan adalcin da zai ma jihar Sokoto, ya to ya gabatar mana da abin da dokta ya ce zai yi, wanda bai yi ba ko wanda ba a bisa ga shiri ne ko wanda ba a bisa wannan layi. Kaga ya nuna wannan hasada ce. Fatan mu Allah ya ganar da su gaskiya, su dawo a zo a ciyar da jihar Sokoto gaba. Jihar Sokoto jiha ce mai zaman lafiya. Mu mun samu tarbiyya daga mai girma gwamnan jihar Sokoto, zaman lafiya da kyautata ma al'umma da hankuri da juna. Ba za mu ci zarafin kowa ba, ba za mu soki kowa ba, ba za mu bata ma kowa suna ba don wata buƙata. Allah ka yi, Allah ya ba Ahmadu mulki. Ba mu samu mulki da ɓannar suna ba, ba mu samu mulki da yaudara ba, ba mu samu mulki da wa mutane ƙazafi ba. Allah da ya ba mu mulkin nan shi zai kare Dr. Ahmad Aliyu. Don haka 'yan adawa ina kira gare ku, tun lokaci bai yi nisa ba, ku zo mu haɗa kai mu ciyar da jihar Sokoto gaba, ku zo mu haɗa kai mu taimaki jihar Sokoto a samu ingantacce jihar Sokoto, a tsaftace ta, a gyara ta bisa turbar Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Duk abin da Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya renu mai girma sarkin yamman Sokoto ne. Duk wanda ya ga mulkin sarkin yamman Sokoto da ya yi a jihar Sokoto ya shaida an yi gwamnan da kamin a kafa tarihi irin nashi sai an kai ruwa rana. Babu wani ɓangare guda wanda mai girma sarkin yamma lokacin da shina gwamna face wannan wurin ya rayu. To duk irin ma'aikatan nan da aka kashe a gwamnatin baya, yau an waye gari gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu ta saka raya su. Akwai ma'aikatan nan da ba su san daɗin naira 10 ba, amma yau gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu babu wata ma'aikata a jihar Sokoto da ba a ba haƙƙinta. Babu wata ma'aikata wadda ba a ba su iya cash allocation domin su kula da kansu. Al'amarin tsaro, babu wani ɓangare guda na tsaro wanda Dr. Ahmad Aliyu bai ba goyon baya ba. Ka duba ka gani jami'an tsaro 23 local government, babu inda Dr. Ahmad Aliyu bai ba da motoci domin a taimaki al'umma ba. Babu inda bai ba da allowance ga jami'an tsaro domin a taimake su ba. Babu wani fayil guda na tsaro wanda ya tuma Dr. Ahmad Aliyu bisa teburi ne wanda ya awa 24 ba tare an ba da approval ne a ce a taimaki wa'annan al'umma ba. Ya zama wajibi mu cire kiyayya, mu cire hasada, mu taimaki wa gabawan Allah a ciyar da jihar Sokoto gaba, da jam'iyyar PDP da jam'iyya kowace iri ta a jihar Sokoto su dawo su to su mara mawan gabawan Allah baya, su hankura, su doki kaddara daga Ubangiji, su yadda Allah ka yi, Allah ka bai, kuma Allah ya bashi.